Kar gaba da mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Ko da iyayenku ne da ‘yan uwanku da danginku suka yi wani abu, to kar ku ɓoye sabila da ‘yan uwanku ne da danginku, ku ce za mu rufe asirin namu mu tona asirin na wani. Duk ko da mahaifinka ne ya yi zalunci, to ka faɗi cewa ya yi zalunci. Ko mahaifiyarka ne ta yi zalunci, ka faɗi cewa ta yi zalunci. Ko ɗanka ne ya yi zalunci, ka faɗi cewa ya yi zalunci. Kar ya zamanto laifin na wani shine laifi, laifin naka ba laifi ba ne. Kamar yadda wannan shine waƙi inda muke rayuwa a ciki, waƙi inda muke rayuwa a ciki. Dan kawai tsakaninka da mutum babu jituwa, ka masa yarfe, ka masa ƙage, ka masa ƙazafi, ka ƙirƙira abin da bai yi ba, ka ƙawwala, ka yaɗa ƙila wa ƙala da zargi da zato a kansa. Wanda ko saɓanin fahimta na addini nan nan kusa za ka ga saɓanin fahimta kake da shi da wani, amma ba za ka iya masa adalci akan gaskiya ba, ba za ka iya masa adalci akan abin da kai da kanka ka san gaskiya wannan ba haka yake ba, ba za ka iya masa adalci akan haka ba. Duk yanda mutum ya kai misali da kin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bai isa ya ce Sheikh Dahiru ba masanin Alkur'ani ba ne, bai isa ya faɗa ba. Bai isa ya ce Sheikh Dahiru ba masoyin manzon Allah ba ne, bai isa ya faɗa ba. Duk yanda mutum ya kai ga kin Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, bai isa ya ce ba masoyin Annabi ba ne, ba zai faɗa ba. Idan ya faɗa, shi ma ya san bai yi kansa adalci ba. Kuma duk yanda mutum ya kai ga kin 'yan ɗariƙa, bai isa ya ce ba masu zikiri ba ne. Amma rashin adalci dai sa mutum ya rufe idansa. Ka ji mutum ya ce maka zakir ma, duk wani zakir ma mahaukaci ne, kuma shine babban mahaukaci. Tunda zakir shi haukansa akan Allah yake, kai kuma haukanka akan duniya kake yi, haukanka akan duniya kake. Idan aka ji kana baloko ko kana faɗa, kana rigima da gwamna, dole sai a baka fili, to akan wani abu ne na duniya, akan wani abu ne na duniya. Shi yasa su ai gwamnatin ba mahaukaciya ba ne ai. Haka kawai ka zo ka samu shatetan fili cikin gari ka ce a ɗauki filin a baka, ba gadon ka ba, ba komai ba, kawai filin al'umma, filin jiha, ka ce naka ne. Ma da ya roƙi gwamnan ya baka, ya nemo wani fili a gwaran ya baka, ko zai maka amfani. Amma ba dai a cikin gari haka kawai filin al'umma a ɗauka a baka ba saboda son zuciya. To kaga a nan zakiru, an ce zakiru mahaukaci ne. Me yasa zakiru ya zama mahaukaci? Sabila da yana yawan ambatan Allah. Kuma akwai hadisin da manzon Allah ya ce ku yi ta ambatan Allah sai munafikai sun ce ku mahaukata ne. Kaga alamar munafiki ya tabbata ga duk wanda ya ce zakiru mahaukaci ne. Kai da kanka ka ce zakiru, me ma'anan zakiru? Me yawan zikiri ko? Ka ce kuma mahaukaci ne. Kaga wannan babu adalci a nan wajen, babu imani a nan wajen, babu tsoron Allah a nan wajen. Tsoron Allah babu shi kwata-kwata, ba adalci. Duk wanda kawai tsakaninka da shi akwai saɓani na fahimta, shi kenan sai ka ɓata shi, ka masa yarfe, ka masa ƙazafi, ka masa ƙage, ka ce wannan, ka ce wannan, ka ce wannan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To wannan duk yana nuni zuwa ga adala iri na addinin Musulunci. Dan akwai rigima tsakaninka da wani ɗan siyasa ko rigima tsakanin 'yan siyasa, dan da ka ga yanzu har kirkira ake yi, a kirkiri wane da wane da wane, su da su kirkiro maganganun ƙarya, a kirkiri sunayen ƙarya a Facebook, domin ana yaɗa wasu abubuwa ta hanyar waɗannan sunaye ɗin na ɓatanci ga mutane haka kawai, a maka ƙazafi, a maka ƙage, a maka yarfe da sauransu. Allah ya kiyaye mu.